Yanzu yanzu daga fadar Washington DC ta ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya aikewa da 'yan jarida wani babban saƙo, inda ya bayyana cewa a yau ya aikewa da mahukuntan Hamas, ko kuma ya ba wa mahukuntan Hamas wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 domin su yanke hukunci akan ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Isra'ila ta amince da shi, mai shafuka mai kuma mai sharɗoɗi guda 20, domin tabbatar da samun ƙudurin tsagaita wuta ya ƙarfafa daga yankunan guda biyu. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa wajibi ne ƙungiyar mayaƙan ta Hamas su ajiye makamansu baki ɗaya kafin cimma ƙudurin tsagaita wutar da ya ambata, inda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka ka iya shigewa mayaƙan gaba gurin amfani da damar gudanar da mulki a cikin yankunan na Gaza zuwa nan da wani lokaci, amma fa ba a halin yanzu ba. Trump ya bayyana cewa za mu share tsawon kwana 3 zuwa 4 muna jiran mahukuntan Hamas domin ba mu amsa akan shirin tsagaita wuta wanda muka gabatar a yanzu. Za mu ji za su amince koko za su ce a'a ga tayinmu, wanda ya bayyana cewa wannan ita ce dama ta ƙarshe, matuƙar ƙungiyar ta yi watsi da wannan dama to za su gamu da ce a'a a wannan karin za su gamu da mummunan ƙarshe na baƙin ciki, kamar yadda rahoton na. A yayin wani jawabi da ya gabatar gaban jami'an sojin ƙasar ta Amurka, Trump ya bayyana cewa matuƙar Hamas ta yi watsi da wannan tayi, to ta tabbata za ta gamu da mummunan sakamako, inda ya bayyana babban shirin da yake gaba a yanzu shine na ƙwace makaman da ke hannun ƙungiyar ta Hamas baki ɗaya. Shugaban ƙasar ta Amurka ya bayyana cewa muna da buƙatar sa hannu guda ɗaya a wannan karo, kuma waɗanda muke buƙatar sa hannun nasu matuƙar ba za su ba sa hannun ba za su gamu da mummunan sakamako. A keɓance yana nufin jagororin Hamas wanda ake buƙatar amincewarsu kafin tabbatar da ƙudurin na tsagaita wuta. An bayyana wannan sharaɗi a matsayin cikakken iko ko kuma cikakken abin da ƙasar Amurka take buƙata a cikin wannan sharaɗi da ta gabatar na rushe makaman ƙungiyar Hamas baki ɗaya ko kuma na rushe ƙungiyar ga baki ɗayanta. Duk da a cikin tattaunawa da ta gabata tsakanin Trump da Tarayyar Larabawa, Tarayyar Larabawa sun bayyana cewa yunƙurin rushe ƙungiyar Hamas abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, inda suka bayyana cewa yunƙurin kuma ajiye makaman ƙungiyar, ma'ana a ƙwace makamai daga hannun ƙungiyar, shi ma wannan abu ba zai samu ba, inda suka bayyana abin da zai samu a matsayin ajiye makami, ma'ana saukar da makaman ƙungiyar ƙasa ba ta hanyar yaƙi ba, domin tabbatar da maslaha tsakanin ɓangarorin guda biyu. To amma a cikin wata sanarwa da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ya fitar, ya bayyana cewa wajibi ne masu ruwa da tsaki a cikin wannan tsagaita wuta da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar su nuna sadaukarwa gurin amincewa da ƙudurin kai tsaye domin tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin a hukumance. A cewar mai magana da bakin Antonio Guterres wato Farhan Haq, ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ake buƙatar amsa a gaggauce na daga ɓangarorin guda biyu. Wajibi ne su fito su bayyana amincewarsu da wannan ƙuduri na tsagaita wuta wanda zai kawo ƙarshen yaƙin na dindindin tare da kuɓutar da rayukan da suke salwanta. Wannan kira ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takaddama a yaƙin da yake gudana a yankunan Gaza, yayin da shugaban ƙasar Amurka ya gabatar da wannan ƙuduri wanda ake fatar amincewarsa daga duka ɓangarorin guda biyu, Isra'ila da kuma Hamas, domin tabbatar da cewa an samu tartibiyar hanyar tsagaita wuta baki ɗaya da kawo ƙarshen yaƙin a hukumance.